Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirin namu, shirin da yake kawo muku labarai ta harshen Hausa, ta inda zai ilmantar da ku, faɗakantar da ku gami da wa'azantarwa. Kuna sauraron shirin ne daga nan tashar Arewa Blue. Kada ku manta ku yi mana subscribing domin samun shirye-shiryen namu kai tsaye da zarar mun ɗaura. Bakan Gizo, kashi na 20. Amra kan sai gunjin kuka take yi cikin napep, duk da faɗan da Zuwaira take cizga bai hana ta ɓare baki ta yi kukanta ba, don zuwa lokacin zuciyarta ta ƙeƙashe, ba ta jin shayin mamar tata, sai dai girman da Allah ya bata na uwa a wurinta kawai da ya rage a idonta, amma ko kaɗan ba ta tsoron duk wani hukuncin da za ta yanke a kanta, don a ganinta duk wani abu da za ta yi mata ba zai taɓa kai rabin abin da ta yi mata a yanzu ba. Ta raba ta da masoyinta, farin cikin zuciyarta, wanda babu irin shi wajenta a duk faɗin duniyan nan. Sannan kuma duk da hakan ta yi rashin imanin raba ta da ɗan guda gudan yaronta, wanda a kan shi ne ta san zafin haihuwa, ta san daɗin samun ɗa, wanda a tsammanin ta ko da mutuwa ta ba za ta iya bar wasu inna shi ba. Sai gashi da ranta da lafiyarta ta raba ta da shi ita kanta. Haka Amra ta yi ta zancen zuciyarta tana kuka har suka je ƙofar gidan. Abun mamaki, suna zuwa ƙofar gidan suka tarar da ƙofar da mukan da mutane, saboda 'yan sandan da Malam Audu ya ɗauko mata, sai hurar hanci suke suna hurare. Sun yi tsaye cirko-cirko a ƙofar gidan suna jiran zuwan Zuwaira. Zuwaira ido suka rena fata saboda ganin 'yan sandan ya sa ta faɗuwar gaba mai tsananin gaske, wanda muddin mutum ya ce zai kasa kunnen shi ya sauraro, to tabbas zai ji sautin ƙarar bugun zuciyar Zuwaira da ke ta halbawa da sauri da sauri. Nan take wani jibi ya karye mata a jiki saboda tsananin tashin hankalin da take ciki. Gashi sun riga da sun hango ta, da ba abin da zai hana ta neman mafaka ta ɓoye, don yanayin fuskokinsu ya tabbatar mata da cewa ba ɗigon imani a cikin zuciyarsu. Cikin sanyin jiki ta fito napep ɗin wanda saura ƙiris ta faɗi saboda rawar da jikinta yake yi. Kai tsaye ta miƙa titi cikin ruɗewa a ƙoƙarinta na son ta zille musu, don ko mai napep ɗin ma bata sallame shi ba, sai lantana ce ta biya shi ya tafi. Malam Audu kam ganin Zuwaira tana son ta tsere ne yasa ya saurin cewa da wani ɗan sanda, "Oga, ga fa matar can tana so ta tsere." Cikin sauri wani ɗan sanda mai jajayen ido ya katsa mata tsawa ya ce, "Hey you madam, come here, where are you going?" Cikin ruɗewa ta ji hantar cikinta ta kaɗa, wani zawo yana shirin suɓuce mata. Cikin firgici ta fara inda inda. Wani ɗan sandan ya zo ya tasa ta a gaba har ƙofar gidan. Sai rabon ido take yi tana soshe-soshen rashin gaskiya. Cikin rawar baki ta kalli Malam Audu ta ce, "Malam Audu, ya na ganka da waɗannan ma'aikatan? Me na yi maka?" Malam Audu ya ƙara tsara fuska tumau ya ce, "Ai dole ne ki ganni da su, tunda har na ji labarin wai kin sayar man da gida." Zuwaira ta zaro ido waje tare da dafe ƙirji ta ce, "Wa ya faɗa maka wannan zancen? Don Allah ka yi haƙuri, wallahi akasi aka samu, ni ma ba haka na so ba." Malam Audu ya ce, "Ai ni ma shi yasa ban yi ƙasa a gwiwa ba na gayyato maki ma'aikatan da za su titsiye ki ki bani kuɗi na yanzun nan. Na fasa sayen gidan tunda ashe daman can cuta ta kika shirya yi, ba wai sayar man da gidan kika tashi yi ba. Don haka wallahi kwandalata ba za ta yi ciwon kai ba. Ki shiga ciki yanzu, ina jira ki bani kawai mu sallami juna." Zuwaira ta yi raurau alamar kuka ta ce, "Don Allah Audu ka yi haƙuri, zuwa gobe ka zo ka karɓi kuɗinka. Wallahi na faɗa maka matsala aka samu, ban sanya aka yi ba, ɓarayi suka sace kuɗin." Malam Audu da sauran 'yan sandan suka zaro ido waje, bakin Malam Audu yana rawa ya ce, "Barayi suka sace kuɗi har miliyan 2.800? Cabɗi, lallai Zuwaira kin ƙware da ɗibar albarka. Ai billahi lazi ko ki bani kuɗi na ko ki ƙare sauran rayuwarki gidan yari, matuƙar baki fito man da kuɗi na ba. Na fi son aje da ke can a yi ta gana maki azaba har sai lokacin da kika fito da kuɗin. Don wallahi ban ci nanin ba nanin ba za ta ci ni ba. Cabɗi jan, lallai Zuwaira kin taro wa kanki bala'in gabas da yamma wanda duk danginku sai sun shaida. Ke ni fa wallahi bancin wani abu ma da tuni na laƙada maki shegen duka da za a kai ki asibiti ba a shirya ba." Ya kalli wani ɗan sanda ya ce, "Ofisa, don Allah ku ce da ita ta shiga gida ta ɗauko mani kuɗi na yanzun nan, tun kafin hawan jini na ya taso ta yi da na sani." Ya ƙare maganar cikin zubowar wasu hawayen takaici ya ce, "Allah ya isa tsakanina da ke Zuwaira. Ina zaman zama na kika je har gida kika ce in zo in sayi gida. Ashe ashe yaudara ta ce kika shirya. Ki yi ai.
Na rantse da sarkin da ya busa min numfashi, yau akwai yaƙi tsakanina da ke matuƙar baki bani kuɗina ba. Ya ƙare maganar cikin muryar shi da ta karye, yana zubar da hawayen takaici, zuciyar shi cike da tsantsar fargaba. Kada a ce da gaske babu kuɗin, don shi kaɗai ya san yadda yake jin zuciyar shi saboda hawan jini da yake fama da shi. Zuwaira kam ta yi tsamo-tsamo kamar ruwa sun ci ta, ba baki sai idanuwa da take rabo tana haɗiyar yawun dole. Wani ɗan sanda ya yi bal da ita har sai da ta kai ƙasa ba shiri, sannan ya katsa mata wata arniyar tsawa ya ce, ta je ta fito masa da kuɗinsa. A zabure ta miƙe, jikinta yana rawa, ta faɗa cikin gidan dafe da zuciyarta ta ce, wayyo ni Zuwairiya, tawa ta same ni, yau ina zan samo cikon kuɗinsa in bashi? Wata zuciyar ta ce da ita, ki mayar da Amra ki karɓo kuɗinki kawai. Ta yi saurin girgiza kai a ranta ta ce, ina, wannan ba mafita ba ce, don tabbas na yi hakan zan ba da kaina kuma in janyo su rena mani wayo a banza. Bari dai in ɗauko mashi miliyan 1 ɗin da ta yi saura in nemi alfarmar shi akan ya yi man lamuni zuwa kwanaki 3 in gani. Cikin gamsuwa da shawarar da zuciyarta ta bata shiga ɗakin ta je ta ɗauko kuɗin, za ta fito suka yi kicibis da Amra za ta shigo. Ganin yadda ta raba ta gefenta ta wuce ya sa ta yi kwafa ta fita, zuciyarta sai halbawa take yi saboda tsoron abin da za a yi kuma yanzu. Tana zuwa ta miƙa wa Malam Audu kuɗin cike da maraice fuska ta ce, ga kuɗin yaya Audu, insha Allahu gobe zan cika maka sauran, ko baka zo ba har gida zan je in kai maka abinka kaji. Malam Audu ya bi kuɗin da kallo, fuska a haɗe ya ce, nawa ne? Bakinta yana rawa, jikinta yana ɓari, ta ce, miliyan 1 ce. Yayana Audu, insha Allahu gobe. Ya katse mata hanzari wajen ƙwace kuɗin yana huci da 'yan sandan. Ofisa, ku tafi da ita har zuwa goben, idan ta ba da cikon kuɗin sai a sako ta. Zuwaira ta zaro ido ba shiri ta kai ƙasa tana roƙon Malam Audu akan ya yi mata haƙuri har gobe za ta bashi. Malam Audu ya tura kuɗinsa aljihu ya ce da 'yan sandan, ofisa, ku yi aikinku. Aiko wata 'yar sanda mace ta cakumo ƙugun Zuwaira tana kuka tana turjiya tana kiran yaya Audu, ka taimake ni, marainiyar Allah ce ni. Ka sani cutawa maraya haramun ne. Ka dubi yadda nake kuka kuna ƙasan kukan maraya abu ne babba, ko ba komai ina son ka ji tausayin marayun 'ya'yana, kada ka tozarta musu uwa. Ka tuna fa kana da ƙanwa Ladidi, idan aka yi mata haka kai ma ai ba za ka ji daɗi ba. Malam Audu yana hurar hanci ya ce, ko ita ce zan ba da goyon bayan a tafi da ita in dai ta yi irin wannan abin da kika aikata min, wanda Allah ma ya haramta yin ciniki akan ciniki, don haka ba wani sassauci har sai kin fito min da kuɗi na wallahi. Cikin fushi Zuwaira ta ce, Allah ya tsine maka Audu, tunda har baka san halacci ba, me ban yi wa matarka ba? Abinci, sutura duk ina bata, amma wai yau ni ce zaka sa a kaina, ni ce zaka sa a kai ni maƙargama a kulle saboda kuɗi? Shege baƙin munafiki mai fuskar shanu. Sai saukar marin da 'yar sandar ta yi mata ya sa ta yin shiru dolenta. Aka tura ta motarsu ta shiga ta bi ta shiga ba biya suka bar ƙofar gidan a guje. Aiko mutane suka fara tsegumin abun, wasu suna ta Allah ya ƙara, yayin da wasu suke ta ganin kamar Malam Audu bai kyauta ba saboda mutuncin da ke tsakanin matar shi da Zuwaira. Lantana ƙawar Zuwaira cikin sanyin jiki ta ja kafafunta ta shiga gidan, sai ga sautin kukan Amra ya tarbe ta cikin sauri ta nufi ɗakin Amra ta fara bata haƙuri tana cewa, ki yi haƙuri Amra, in kin san akwai inda za ki je ki samo kuɗin to ki je ki samo ki kawo a je a karɓo mahaifiyarki. Amra ta yi banza da Lantana sai kukanta take yi, dama ta ga Lantana ta dame ta, tashi ta yi ta tura ta waje ta rufe ɗakinta ta ci gaba da gunjin kukanta. Aiko cikin fushi Lantana ta ce, a lallai yanzu ke kina nufin ba za ki tashi ki je ki faɗo wa 'yan uwanku ba a samu kuɗin a kai su fito da ita? A lalle Zuwaira sai haƙuri, zama gidan maza ya kama ki. Kin ga tafiyata, idan kin gama kukan sai ki san yadda za ki yi da ita, ke ta haifa ba ni ba. Ta fice abinta tana faɗa saboda ta ji haushin abin da ƙaramar yarinya irin Amra ta yi mata. Nazir kam jiki ba kuzari ya shiga gidan kai tsaye ɗakin Amra ya shige, a can ya yi sallar magariba har aka yi isha duk yana ciki bai fito ba. Sadiya tun tana sauraron shigowar shi har ta gaji da jira ta yi sashen Inna domin ta ga me ya tsayar da shi.
Sai dai ganin bata hango takalminsa a ƙofar ɗakin ba yasa zuciyarta ta bata cewa yana ɗakin Amra, don ta hango shi ƙofar a buɗe. Kasancewar Inna ta ganta yasa ta shiga ɗakinta da fara'arta ta ce, "Barka da dare, Inna." Inna ta amsa tana murmushi ta ce, "Yauwa Sadiya, barka, ina Nazirin?" Sadiya tana fara'a ta ce, "Yana ciki, Inna." Inna tana yar dariya ta ce da ita, "To ki je ya zo, ina neman sa." Sadiya ta ce, "To Inna, bari in kira shi." Sannan ta fice jiki ba kuzari, tana nazarin maganar da Inna ta faɗa mata ɗazu, ko ba gaskiya ba ne, tunda dai in har da gaske Nazir ya rabu da Amra, to me zai sa shi ya je ɗakinta yanzu? Cikin damuwa da jin wani sabon kishin Amra ta shiga falon da sallamarta, amma ta ji shiru. Cikin jin haushi ta nufi ƙuryar ɗakin da nufin ta na ganin ko ma me suke aikatawa, tunda har suka yi banza da ita. Ganin Nazir kwance shi kaɗai, idanuwansa a sama yana kallon silin, hawaye suna kwaranya a gefen fuskarsa suna biyar kunnuwan shi tamkar wani burgaggen famfo, amma bai san ma suna zubowa ba saboda ya faɗa cikin zurfaffen tunani rayuwar jin daɗin da ya yi da Amrarsa. Cikin sanyin jiki ta ƙaraso ta zauna saman gadon, ta riƙo hannunsa ta yi masa kiss, sannan ta kwanta saman ƙirjin shi tana shafo fuskar shi a hankali. Nazir kam cikin shauƙin son Amra da mayan santa da yake shi yasa ya ƙara rungumo ta jikin shi, ya manne ta tsantsan yana sambatun faɗin, "I love you Amra, ke ce farin ciki na, ke ce fitilar da ke haskaka mani zuciyata. Idan baki a tare da ni ban san ina zan jefa rayuwata ba. Ke mai kyau ce, don ko a cikin jerin kyawawa ke ta daban ce a wajena. Zuciyar Nazir gaba ɗaya ke ce a cikinta, son ki ya tumbatsa ya cike kowane lungu da saƙon da ke zuciyata. Nazir naki ne, ke tawa ce, ki yanda kike so da shi, ni ma haka. I love you so much my milk, wanda zaƙinta ya fi na kowace 'ya mace a duniya." Cikin zafin nama Sadiya ta ture shi daga yamutsar da yake yi a haukace, idon shi a rufe saboda wani bala'ayyen kukan da ya zo mata na zallar tsagwaron kishin Amra. Jikinta yana rawa ta miƙe tsaye tare da ya nuna shi cikin kuka ta ce, "Me yasa ka san kana yi wa matarka irin wannan son ka aure ni? Me yasa ka zaɓi da in zo gidanka in yi zaman boranci a gidan mijina wanda na fi so fiye da komai a rayuwata?" Ta durƙushe tana wani kuka gwanin ban tausayi mai haɗe da zallar tausayin kanta da kanta. Don yanzu ta gano ashe ita ɗin ba kowa bace a wurin Nazir face bora, tunda har ya iya waɗannan kalaman amma ita bai taɓa yi mata ko rabin rabin su ba. Nazir kam wata kasala ta sauko masa ba shiri tare da razani akan jin sautin muryar Sadiya cikin kunnen shi, saboda kalamanta da kukanta sun sa ya ji shi wani iri duk ba daɗi. Ya rintse idon shi ya ƙara buɗewa, ya jarumtar miƙewa zaune, ya ɗago ta ya haɗa ta da jikin shi ya fara lallashinta. Cikin kuka ta ƙwace daga jikinsa ta ce, "Kar ka koma taɓa ni, ka je wajen mowar matarka wadda babu kamar ta a wajenka." Sannan tana ƙare maganar ta zo za ta fita ta ce, "Inna tana neman ka idan ka gama mayan ƙauna." Ta fice tana kuka ta faɗa ɗakinta, sai gunjin kukanta take yi na sanin zuwa ɗakin Amra, don a ganinta da bata je ba da bata jiyo wa kanta abin da zai hana ta sukuni ba. Cikin sanyin jiki ya miƙe yana tangaɗi saboda rashin ƙarfin jiki ya nufi wajen Inna. Tozali da ya yi na ganin Umar ya sa ya ji wani sanyi ya ratsa zuciyarsa. Cikin rashin kuzari ya duka ya ɗauke shi, sannan ya zauna yana yi masa wasa. Inna ta bi shi da kallon tausayi ta ce, "Ka je inda na ce ka je." Ya gyara zaman shi cikin nutsuwa ya ce, "Na je Inna, har ma an yi nasara wajen mutum biyun da na je wajen su." Daga nan ya kwashe duk yadda ya yi da su ya sanar da ita a dunkule. Cikin jin daɗi ta ce, "Alhamdulillahi, mun gode Allah. Gobe idan Allah ya kai mu sai ka je wajen sauran don ka samu ka sauke nauye-nauyen da ke kanka, ko da za ka samu nutsuwar zuciya." Ya sauke ajiyar zuciya yana kallon Umar, a ransa ya ce, "Ta yaya zan samu nutsuwar zuciya alhali Amra ba ta tare da ni?" A fili kuma ya ce, "Insha Allah Inna, gobe zan je in same su. Na gode da kika hankaltar da ni tun da wuri." Inna ta ce, "Allah ya kai mu, amma ka sani kar ka manta maganar da na yi da kai a kwanakin baya akan cewar da na yi ban yafe maka ba matuƙar ka sake kauce hanya akan Amra da rayuwarta da kowa ma kai, ko da ko bayan ƙasa ta shafe idona ne. A kullum ina son ka tuna da wannan maganar tawa don ka yi taka tsantsan Da koma aikata irin abin da kai a baya. Cikin gamsuwa da maganar ta ce, "Insha Allah hakan ba za ta sake faruwa ba inna, na yi maki wannan alkawarin." Cikin jin daɗi inna ta ce, "Allah ya maka albarka kuma ya sa wa aurenka da yaronka albarka. Ya ba mu ikon kula da shi daidai yadda ya kamata. Ka yi haƙuri da duk halin da za ka tsinci kanka a ciki, ka bar wa Allah komai, da sannu haske zai shigo rayuwarka, ya haskaka maka zuciyarka har ma ya yaye duhun da kake ganin kanka a ciki yanzu." Cikin jin daɗi ya ce, "Na gode inna, Allah ya bar mana ke mu ci gaba da dafa ki muna jin daɗi." Ta yi ‘yar dariya ta ce, "Aiko ba zai bar ni ba, komin daren daɗewa zan tafi inda kowa zai je, fatan mu kawai Allah ya sa mu cika da kyau da imani." Ya ce, "Amin." Daga nan suka ci gaba da firarsa har 10n dare ta buga, ta ce da shi, "Kawo yaron, tashi ka je wajen matarka." Nazir ya maraice fuska ya ce, "Inna ki bari in je da shi, da safe in kawo shi." Inna ta ɓata fuska ta ce, "To ni ba da ni za a yi wannan shirman ba, kawo shi ka je, sai da safe Allah ya tashe mu lafiya." Nazir ya miƙa shi ya yi mata sallama ya fita. Inna ta bi bayansa da kallo ta ce, "Ubangiji Allah ya kawo haske cikin rayuwarka Nazir." "Amin inna." Kafin ya isa ɗakin ya fara jiyo sautin kukanta cikin wata sabuwar damuwa. Ya shiga ɗakin da sallamarsa. Sadiya kam duk da ta ji shi sarai amma ta yi banza da shi ta ci gaba da rera kukanta wiwiwi. Ya ƙaraso wajenta ya janyo ta jikinsa ya fara lallashinta da fatar baki har ma da ƙoƙarin nuna mata ita ma tana da matsayi a zuciyarsa. Kafin ka ce mai sai ga Sadiya ta ware, saboda Nazir ya san ta kan yadda ake sarrafa mace, har ma ta manta da inda kanta yake. Cikin nutsuwa ya fara sarrafa ta a hankali, duk da zuciyar shi ba ta da nutsuwa, amma a hakan yayi jarumtar nuna mata nata kalar matsayin. Bayan komai ya lafa ne wani mayan bacci ya fara fuskarta, ya kira sunanta ya ce, "Ki yi haƙuri da ni kin ji, insha Allah zan yi ƙoƙarin kwatanta maki adalci." Cikin mayan bacci Sadiya ta ce, "Ba komai hubbi na, ai komai ya wuce, amma dan Allah ni ma ka so ni ko da rabin son da kake yi wa Amra ne." Ya yi saurin rintsa idon shi ya yi shiru yana nazarin rayuwar jin daɗin da suka shimfiɗa shi da Amra. Fuskar ta sai gizo take yi masa a ido tana ɗan murmushinta mai ƙara mata kyau ya saka shi nutsuwa. Sadiya kam shirin da ta ji yayi ne ya sa ita ma ta yi goma har barci mai daɗi ya yi awon gaba da ita. Nazir kam ganin tunanin Amra ba zai bar shi ya yi kwanan ba sai ya sa ya miƙe ya je ya ɗauro alwala ya fara jera na filfili. Sannan ya duƙufa roƙon Allah akan ya yafe masa laifukan da ya aikata. Sannan ya yi addu'a sosai akan idan har aurensa da Amra alkhairi ne to Ubangiji ya dawo masa da ita cikin gaggawa. Idan kuma ba alkhairi a zaman nasu to Allah ya bashi dangana akan soyayyarta. Ya raba dare yana abu ɗaya, sannan ya ɗan gincira sabida wani bacci mai daɗi da ya ziyarto shi ba shiri. Ai kuwa nan take baccin ya yi awon gaba da shi bai tantance ba. Amra kan tana cikin kukan ne ta ji muryar Abbati yana ƙwanƙwasa mata ƙofa. Cikin sauri ta je ta buɗe ɗakin, ganin Abbatin ya sa ta ji wani sabon kuka ya zo mata. Ta dawo kan gadon ta zauna tana rera kukanta gwanin ban tausayi, saboda zuwa lokacin har fuskarta ta yi jawur, idanuwanta sun kumbure sintim saboda kukan da ta sha. Cikin sanyin jiki Abbati ya shigo ɗakin ya zauna, damuwa fal ransa ya ce, "Ɗazu anti ta kira ni tana sanar da ni abin da ya faru a kotu. Ina shirin zuwa gidanta ne sai gashi Usama ya kira ni yana sanar da ni abin da yake faruwa. Wai Malam Audu ya ɗauko wa mama 'yan sanda sun tafi da ita. Dan Allah ki yi haƙuri kin ji, tunda har hakan ta faru to ki fawwala wa Allah komai, da sannu zai yi maki mafita. Ki bari ni zan je yanzu in karɓo maki yaron ki, ki ci gaba da shayar da shi har a yaye shi, sannan a mayar masa da shi. Idan ma Allah ya daidaita ku shi kenan, sai ki koma ki ci gaba da kula da yaron ki cikin nutsuwa. Bari yanzu in je in ba su haƙuri su ba mu yaron." Kash masu sauraro, lokaci ya karato mu. Shin Nazir da Inna za su amince a dawowa da Amra yaronta, ko kuwa za su daidaita da Amra ta koma gidanta, ko kuma dai akasin hakan ne? To dai ba za mu tantance ba sai mun sake saduwa da ku a karo na gaba domin jin yadda labarin zai kasance. Kada ku manta kuna sauraron shirin ne daga nan tashar Arewa Blue. Ku yi mana subscribing domin samun shirye-shiryen namu kai tsaye da zarar mun ɗaura. Tare da ni da na gabatar da shirin nake cewa na bar ku lafiya.